Majiyoyi dai mabambanta daga ƙauyen na Tashar Idi da ke tsohon garin Ririm da ke yankin ƙaramar hukumar Tarana a nan Kano sun tabbatarwa da filin ƙwarar ƙira cewa rikici ne dai irin na kishiya da kishiya ya samo asali tsakanin ita Habiba da kuma kishiyar tata Zainabu, wanda a halin yanzu tuni ta Allah ta kasance a kanta, wanda kuma a lokacin mai gidan nasu baya nan. Al'amarin da har ta kai ga ita Habiba ta yi amfani da wata kujera ta sheme ita Zainab, wanda nan take ta faɗa a sume, wanda kuma kwanaki 2 da kai ta babban asibitin garin na Rano ta Allah ta kasance a kanta sakamakon dukan da ta sha da kujerar a hannun kishiyar tata. Sai dai tun a ranar farko da abin da ya faru ya faru, 'yan uwan marigayiya Zainab suka garzaya caji ofis na 'yan sanda da ke karamar hukumar Tarano, a inda suka shigar da koken yadda ita Habiba ta sumar da 'yar uwar tasu. Sai gashi kuma kwana 2 da faruwar hakan ta riga mu gidan gaskiya sakamakon wancan duka da ya kai ta gadon asibitin. Al'amarin da tun a ranar da 'yan uwan marigayiya Zainab suka kai kara caji ofis ɗin, 'yan sanda a karamar hukumar Tarano suka kama ita Habiba zuwa caji ofis. To sai dai kwanan ta ɗaya a caji ofis ɗin, daga bisani dai aka yi belinta ta dawo gida, wanda kuma a ran cikon na biyun ita kishiyar tata da ke kwance a gadon asibiti ta Allah ta kasance a kanta. Sai dai duk yunkurin da muka yi domin ji daga bakin mijin ita marigayiyar a dangane da abin da ya faru, haƙar mu ta gaza cimma ruwa, yayin da su ma 'yan uwan marigayiya Zainab, waɗanda su ne tun farko suka fara kai ƙarar caji ofis sakamakon dukan da aka yi wa 'yar uwar tasu da kujera, mun so mu ji ta bakin su, amma dai haƙar mu har wa yau ta gaza cimma ruwa. Sai dai Malam Sani Shehu da ke zaman wakilin mai unguwar ta Tashar Idi na tsohon garin na Ririm da ke yankin karamar hukumar Tarano ya yi mana ƙarin haske kan yadda hukumomi suka ishe shi da wannan labari.
Sai dai na ji 'yan sanda kawai an yi report. Da Allah report aka yi na mace za a zo za a tafi da ita. Na ce a ina ne? Sai ce gidan Sunusi da ake haɗe da jama'a. Na ce oke, to me ya faru? Sai ke gaya mun ga abin da ya faru, an yi ƙararta ne akan sun yi rigima da kishiyarta, ta buga mata kujera a ka, sanadiyar hakan matar tana a ranar da ya gaya mun kenan kwana 2. Subhanallahi, wallahi bani da labari. Na ce to amma mu je mu samu mijinta. Muka je gidan ba mu samu mijinta ba, yana wurin aiki, sai na kira shi a waya. Eh, hakika an yi rigima a gidansa, tana asibiti abokiyar rigimar. Na ce oke. Na ce to yanzu an zo ne da Allah ya zo za a tafi da matar ta. Ya zo wurin, ina ganin daga asibitin ma ya zo ya sami matar, na suka gaya masa, ya ce eh ga abin da ya faru. Saboda haka yan uwan matar sun yi report a police station. Ya aka tafi da matar. Da aka tafi da matar, ni dai abin da na sani kenan, ban biya ba tun daga mijinta. Ko ba haka ba? Bayan kwana 2 again kawai sai na ji an yi mun waya an ce matar nan Allah ya mata rasuwa a asibitin Rano. Sai na ce oke, to Allah ya ji kanta. Shine muna nan sai aka yi ba aka kai ta. To da na shiga gidan sai na ga matar tana nan, kaga ita an yi belin ta kenan ta dawo. To ban san dai abin da yake akwai ban ba haka ba.
Daga bisani Malam Sani Shehu, wakilin mai unguwar, ya bayyana cewa suna ƙara kira ga iyaye mata har ma dai da mazan, wanda irin wannan kira ya ma zame musu jiki, domin kuwa a masallatai da duka guraren zamantakewar al'umma na yau da gobe a wancan yanki suna ankarar da jama'a cewa a dinga kai zuciya nesa, gudun da na sanin da 'yan magana kan ce ƙeya ce a baya ake baro ta.
Saboda yanzu ana cikin matsanancin hali da talauci, wani abun bai kai ya kawo ba, mutum mace ba ma kawai zai ce zai ɗau mataki kai tsaye, wanda yake abun bai kai ya kawo ba, kuma idan da tsautsayin wayannan abubuwan ya faru komai zai iya faruwa, saboda yanayin ana cikin wani mummunan yanayi. To kowanne sai dai ya tawakkali rayuwa da yanda ya tsinci kansa. Shine muke jan hankalin al'umma da Allah ya yi ɗaukan doka a hannun ko da zuciya za ta kai menene, idan aka yi haƙuri na ɗan mintika Allahu abin zai zo. Wannan shine jan hankalin mu ga al'umma.
Makwabtan wannan gida da al'amarin ya faru a ƙauyen na Tashar Idi da ke ƙaramar hukumar Tarano sun bayyana cewa dama dai daga lokaci zuwa lokaci irin wannan rikici na faruwa tsakanin ita marigayiya Zainab da kuma Habiba. A shirinmu na gaba idan Allah ya so muna dakon ji daga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano dangane da koken da 'yan uwan wannan baiwar Allah Zainab suka yi a gaban 'yan sandan, a inda suke zargin ita Habiba da make 'yar uwarsu da kujera, dalilin da ya yi sanadiyar mutuwarta.
An gano matashiya Hamdiya Sidi Sharif cikin mawuyacin hali a asibitin Bakura na jihar Zamfara. Lauyanta Barista Abba Hikima ne ya tabbatar da hakan ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce amma akwai jami'an tsaro a tare da ita. Barista Abba Hikima ya kara da cewa ta tabbata sace ta aka yi, la'akari da irin mawuyacin halin da aka same ta. Bayan an neme ta an rasa tun ƙarfe 10 na safiyar ranar Talata.
Nan wani ƙauye na Mafara.
Wanda aka ce makwanar Kalgo, nan na an ka cince ta. Akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta, ta taso ba dan kwali ba takalmi tana gudu, sai ya ma da irin bandits nan na da su ko mutanen da suka kamawa, sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya da yake kusa ga gari.
'Yan sanda mai suna Inspector Halifa Muhammad, wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda da yake Kuntau.
Na farko, abin da muke son mu cimma, na farko muna son mu ga cewa mun ba wa yaran nan opportunity nan da su riƙa growing a hankali, kuma suna samar da abin da ake da buƙata. Me abin da ake buƙata? Ana buƙatar yara su tashi da ra'ayi da kuma son wasanni a zakatu. Wannan shine zai sa kowa ya bi fannin inda ya fi sha'awa. Abu na biyu, shi wasa yana sa mutum ya ƙara lafiya. Wasa yana koya wa yara musamman ma ɗabi'a mai kyau, yana ba su, yana koya moral ɗinsu. Sannan wasa yana taimaka musu jikinsu ya girma. Wasa yana taimaka musu a su ƙara lafiya. In kuma har wannan ya inganta, za ka gama har ka koya da koyarwar za ta inganta. Wannan shine target ɗinmu.
Suka ce ya zo da ita, ya zo da ita na inda vigilante ɗin sun ka ga yanayinta cikin matita haka, saboda lokacin da suka kama suka tafi cikin daji sai mata wata annura, to ba a san ko ce irin annura ta ba. To sai sun ka ci to bari su azama su kai ta asibiti. To da suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka, an ɗauka, an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda, suka zo suka amshi ainihin kes ɗin, su kuma 'yan vigilante sai suka ɗaya su. A taƙaice dai, ko da an kai mangariba dai, yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk da irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an 'yan sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da sahi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita.
A jiya Laraba ne dai lauyan sanar da cewa an nemi matashiyar an rasa bayan ta fita sayan kayan abinci a cikin garin Sokoto. Hamdiya ta shiga takun saƙa da gwamnatin Sokoto saboda sukar da take wa gwamnatin kan matsalar tsaro. A farkon watan Nuwamba ne ta fitar da wani bidiyo a shafukanta na sada zumunta, inda take kokawa game da yadda 'yan bindiga ke shiga ƙauyensu suna sacewa tare da kashe mutane.
Sai suka ce za a je a yi irin test nan da ake, ko tana da buƙatar za a sa mata jini.
Eh.
To irin mun taho za mu je wajen da za a sa mata jinin, kuma sai Allah ya kawo haihuwar.
Ok, Allah sarki.
Wajen da za a yi test din jinin sai Allah ya kawo haihuwar.
Haka ne kan.
To ta haihun, sai aka ɗauke ta aka kai ta kan gado, sai aka ce to tunda jinin bai tsaya ba, mu je a yi test ɗin da za a duba ko jininsa zai yi daidai ko nawa.
Eh.
Sai a sa mata.
Na'am.
To suna ana fara yin test ɗin nashi, to zai yi daidai, sai aka ɗebi nashi. Aka kawo da wuri, aka zo aka ba su, kuma haka suka sa jinin nan.
Na'am.
To sannan kuma sai suka ce jinin ba zai kai ba gaskiya, sai an kuma ƙaro guda ɗaya.
Sai Allah sarki.
To ni ma, yawa, to ni ma sai muka je aka yi test ɗin na, Allah ya sa yi daidai, aka kuma kawo shi.
Na'am.
Kafin ma wancan ɗin ya ƙare, ana jiran wannan ɗin ya ƙare a saka wannan ɗin.
Na'am.
Wallahi wajen su biyar waɗannan 'yan matan suka tsaya kanta.
Allah sarki.
Wallahi sun yi ƙoƙari sosai, sun ba da gudunmawa sosai. Kawai dai dan dai duk wanda Allah ya kaddara kwanan shi ya ƙare.
Ba makawa.
To haka ne, gaskiya ne.
Ba makawa, sai dai mu ta addu'a Allah ya jikanta, Allah ya mata
Haka ne wallahi, haka ne, gaskiya ne.
Allah ya gafarta mata, Allah ya sa da su makoma.
Amin. Amin dan sai da sarata, amma
Allah ya ba da haƙurin jure rashi, su kuma iyalan ta bari Allah ya masa rahama. Allah ya albarkace su zance.
Amin, amin.
Da ita da baba da kwana ƙare shi ma Allah ya gafarta musu.
Amin, amin dan sai da sarata.
To shikenan, nagode, ai masa ta'aziyya shi mijin nata.
Insha Allah. Insha Allah yana bacci, ya tashi za a gaya.
To shikenan, nagode. To shikenan, nagode.
To mun ta lafiya.
Yawa, sai an jima.
Mai magana da yaron da na tsaron Ibrahim Garba Ahmad ne ya bayyana haka yayin da yake ganawa da manema labarai. Ibrahim Garba ya kuma ce kishi na son a ci gaba da kuma kawo ƙarshen matsalolin shaye-shaye a jihar Kano, waɗanda su ne suka yi gayyato ɓata gari, wanda daga nan ne za a fara shirya aikata kowace irin barna. Shi ya sanya suke ci gaba da kira ga jama'a da kada a yi bori da sanyin jiki, a gaggauta an karar da su da zarar an ga wani abu da ba a yarda da shi ba.
Kamar inda muke yin aiki, mutanen gari suke yabawa, haka muke ta karɓar duk waɗanda suke yunƙurin ƙoƙarin gyara area su. Masu unguwanni suna ƙoƙarin cewa suna zuwa suna sanar da mu wasu gurare daban-daban ɓangaren yadda ake sayar da irin waɗannan ƙwayoyi. Suna tunanin cewa idan aka sayar da wannan abu, yara ƙannensu, 'ya'yansu za su taso su ma su ga wasu suna yi, to ba a san kuma abin da zai je i dawo nan gaba ba. Da haɗin gwiwar su za a ba mu bayanan sirri, guri kaza ana yin kaza, mu kuma sai mu tura jami'anmu na farin kaya domin su je su tabbatar mana da cewa wannan korafi da aka kawo na wannan kasuwancin na sayar da miyagun ƙwayoyi da gaske ne tana faruwa a gurin ko ba ta.
Wasu daga cikin matasan da ake zargi da sha da kuma dillancin kayan maye da rundunar ta kama sun bayyana nadamar su.
Gyara aka kama ni da fiji da zuwa sai tawa guda biyu. Wallahi mahaifiyata ce take da hawan jini, tana asibiti, kuma wallahi da kuɗin kayan nake taimaka ina ɗan sai mata magunguna ɗan ƙananu ƙananu wanda ba su fi ƙarfin kuɗi na ba. Wallahi ban daɗe ba da kwanciyar ta asibiti na fara harkar, saboda wallahi ni kaɗai ne, babana ya rasu, ita da gani sai ita ne. Wallahi ba ni da wata sana'a, ban san inda zan samu ba, isa da na je yin sata wallahi isa na fara.
Sunusi, mazaunin Gunduwa. Dajin mota ne ke ja, kuma na zo nake ɗan ba mota nake ɗan sai taba a bakin titi. Taba wiwi. An same ni da wannan makami, ƙarfe ne haka kamar gatari. Yana cikin rigata, to da na ga an cin mun sai na ƙoƙarin cire shi daga jikina in jefar da shi. Sakamakon ba na son a same ni da shi a jikina, kuma Allah ya ƙaddara an same shi. Eh, ni ma na yi nadama akan wannan abin da ya faru.
Mai magana da yawun rundunar tsaron ta Anti-Snatching Fund a nan Kano, Ibrahim Garba Ahmad, ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa rukunin matasan gaban kuliya domin ɗaukar mataki na gaba a kansu. A Talatin nan ne dai rundunar 'yan sandan jihar nan ta bayyana 'yan sandan ta biyu sun samu raunuka biyo bayan taho gama tsakanin 'yan daba ƙarƙashin Halifa Baba Bero, wanda a ƙarshe 'yan daban suka yi ajalinsa. Ubaida Muhammad Gawuna, Premier Radio.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malama Sadiya, sunana Ibrahim Kiyawa, kuma ni lauya ne. Hakika sau da dama gwamnatin tarayya tana fama da matsala na fasa ƙorin man fetur, fasa bututun man fetur da ake mata, wanda hakan yakan janyo asarar miliyoyin litocin man fetur, kuma hakan yakan kawo asarar kuɗi shiga da gwamnatin tarayya take. Don wannan man fetur ɗin da yake zubewa a ƙasa, to an yi asarar kuɗinsa, sannan kuma ya kawo matsaloli da yawa ga muhalli da kuma environment da mutane suke. To, sau da yawa gwamnatin takan fito ta yi ikirarin cewa za ta yi maganin wannan abin da na wannan fasakori na bututun man fetur. Kuma wani lokaci kamar a lokacin gwamnatin Umar Musa Yar'adua, gwamnati ta yi nasara inda ta ba wa su masu 'yan tada zaune tsaye, ta ba su amnesty, ta riƙe ba su ɗan wani kuɗi, wanda hakan ya sa suka daina fasa bututun man fetur, kuma hakan ya sa aka dinga haƙar man fetur mai yawa a Najeriya, wanda kuma hakan ya sa kuɗi ya wadata. To, a yanzu ma dai ana kan cikin wannan rigima, domin kuwa 'yan fasakori sun ci gaba da, bayan gwamnatin Yar'adua ta shuɗe, fasakori sun ci gaba da fasa bututun man fetur, kuma yanzu gwamnati ta ƙara yin ikirari domin ta ga ta yi maganin wannan abun a ƙoƙarinta na ganin ta samu gangar man fetur miliyan 2.5 a kowace rana. To, a haƙiƙanin gaskiya magance fasa bututun man fetur abu ne da yake buƙatar abubuwa da yawa. Na ɗaya, daga ɓangaren gwamnati dole ta yi ƙoƙari ta ga ta yi wa mutanen garuruwan da ake haƙan man fetur ɗin su adalci. Na biyu, su ma mutanen dole a ga an ba su bayani akan muhimmancin abin da gwamnati take so ta yi. Adalcin da za a yi musu shine duk wani hukunci ko kuma duk wani tsari da za a yi wanda ya shafi ɓangaren su, to ya kamata a sa su a ciki. Idan ba a sa su a cikin wannan ba, to za su ganin kamar an ware su. Kuma a ɓangaren law akwai abin da muke kira environmental justice, wato mutane a yi shi kansa environment ɗin da ake haƙa man fetur a yi musu adalci, a ga in za a yi hukunci a kansu an sa su, in za a nemi shawara a kan yadda za a yi musu wani abu an sa su. Don muddin ba a yi haka ba, to su fa wannan fasa bututun man fetur kamar hanyar su ce ta yin ƙorafe-ƙorafen rashin adalcin da ake musu. Sannan gwamnatin tarayya in ta yi musu wannan, aka zauna da su, aka sasanta, aka ji kokensu, to gwamnatin tarayya kuma ya kamata da ɗaukar ma'aikatan Da za su dinga kula da man fetur ɗin. A yanzu a Najeriya sojin da Navy, sojoji Navy na ruwa su suke kula da man fetur ɗin nan, sai kuma kamfaninnika na Tompolo da aka ba su aiki su dinga kula da pipe pipe ɗin nan. Hakan ba zai yiwu ba. Dole gwamnati ta ɗauki ma'aikata security da za su dinga kula da wannan pipe ɗin, saboda pipe ɗin suna da matuƙar muhimmanci a wajen revenue ɗin da gwamnatin tarayya take samu. Daga inda ya fashe, kuɗi ya daina zuwa. To me zai hana a kwaikwayi wasu ƙasashen? Yanzu kamar America, suna da Coast Guard. Wannan aikinsu daban ne, suna kula da coast ɗin America. To why not a yanzu a yi creating sabon agency a Najeriya da za a kira su misali Pipeline Protection Guards? A ba su aiki, aikinsu ne na dindindin, kuma a sharaɗa cewa duk ran da aka fasa fetur, aka fasa bututun man fetur, to albashinsu zai tsaya har sai an gyara. Idan aka yi haka ba za su bari a fasa ba, saboda muddin ya fashe albashinsu ya tsaya. To don haka dole su tsaya su yi aiki tuƙuru, su tabbatar sun ga cewa wannan abun ya yiwu. Wannan shine. Amma muddin ba wai wannan abubuwan aka yi ba, to gaskiya za a ci gaba da kamar gini ne ya tsage, ka yi yaɓe, ka yi mar fenti, sai ka dawo ka dinga ikirarin cewa ka yi sabon gida. A'a, komai daren daɗewa wannan tsaguwar za ta ƙara fitowa. Muddin kana so ka yi maganinta, to dole fa ko dai ka zub da katangar ko kuma ka sake ginin gaba ɗaya. To wannan shine. Na gode.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fusata da kalaman na jagoran jam'iyyar PDP, inda ya bayyana cewa PDP ta mutu kuma jam'iyya mai mulki na shirin yin nasara. Wannan dai martani ne ga kalaman na tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sule Lamido, wanda ya yi na cewa jam'iyyar APC za ta ruguje kuma tsoffin 'yan jam'iyyar PDP irin su Ganduje za su dawo. Lamido ya yi jawabin ne a ranar Lahadi, inda ya ce yana da yaƙinin cewa duk wanda suka bar jam'iyyar PDP za su dawo, ciki har da Ganduje, domin nan ba da daɗewa ba APC za ta ɓalle ta rabu gida biyu. Wannan dai ba shine karon farko da ake samun musayar yawu a tsakanin shugabannin siyasa ba. Wannan ta sa muka tuntuɓi masani a harkar siyasar ƙasar, Dr. Sa'id Dukawa, wanda ya ce dama siyasa ta gaji haka.
Da Abdullahi Ganduje da Sule Lamido kowanne ya yi bayani gwargwadon yadda matsayinsa ya buƙaci ya yi, kuma kowa haka za a sa rai ya yi. Ganduje shine shugaban APC, don haka ba za a sa rai ya faɗi wani abu na kashi game da APC ba, sai na wato gamsuwa da shiri nuna cewar nasara tasu ce, kuma abin da iya kenan. Shi kuma Sule Lamido ɗan jam'iyyar PDP ne, babbar jam'iyyar hamayya, saboda haka ba za a sa rai ya goyi bayan Ganduje abin da ya faɗa ba, dole zai faɗi wani abu saɓanin haka ne. Saboda haka dukkaninsu kowanne yana iya ƙoƙarinsa ne ya gamsar da talakawa cewar shi ne abin a zaɓe shi a 2027. Saboda haka abin da ya rage wa talaka ya tafi ala basiratin, ya zama yana da manufa, ya san me yake so, a lokaci ya yi abin da ya fi dacewa da shi ta yadda zai samu abin da yake so ɗin.
Dukawa ya kuma ƙara da cewa wannan alamu ne da suke nuna za a yi siyasa mai zafi a shekarar 2027.
Amma game da me wannan yake haskawa shine za a yi hamayyar siyasa mai zafi a 2027, domin Ganduje yana ganin APC ta cika ta batse yadda ba wata jam'iyya da ta isa ta iya tunkararta. Sule Lamido ya yi bayanin da yake nuna cewar cika da batsewar APC wato kumburin ciki ne. Za ta cika ne za ta fashe, saboda tsaida 'yan takarkaru ma kaɗai ya ishe ta matsala idan 2027 ta zo, kuma duk wanda bai sami takara ba ƙarshen ta ya fice daga jam'iyyar, shi kenan ta fashe. Don haka kuma watakila i dawo PDP, don haka a sannan PDP za ta yi ta kakar.
Ganduje ya nuna jin daɗinsa a matsayinsa na jigo a jam'iyyar APC tare da jaddada aniyarsa na ƙarfafa dimokuraɗiyyar cikin gida da kuma ciyar da shugabancin Najeriya gaba. Ya kuma buƙaci Lamido da ya mai da hankali kan rugujewar matsalolin jam'iyyarsa. Sadiya Abdullahi Yusuf, Premier Radio.
Mu jam'iyyar APC reshen jihar Kano mun ga wannan abubuwa da kwamishinan yaɗa labarai ya fitar, wadda na farko dai ba ma halak ba ne a ce kwamishinan yaɗa labarai zai amfani da gwamnatin jiha ya fito da irin waɗannan dokoki, domin shi dai ba NBC ba ne. Dokoki na yaɗa labarai da maganganu sukan fito ne daga Hukuma ta NBC, musamman wannan hukuma da take tarayyar Najeriya, kuma za ta iya ba da umarni ga jihohi. Idan ita gwamnatin jihar Kano ba za ta iya jure adawa kamar yadda suka yi suka karɓi gwamnati ba, to yana da kyau shi kwamishinan yaɗa labarai ya gaggawan sauka daga kan wannan mukami nasa, saboda ba zai iya ba. Domin kusan irin waɗannan shawarwari da ake badawa, na farko ana taka dokar ƙasa, na biyu ana taka 'yanci na al'umma. Domin 'yancin mutane kusan a cikin dokar ƙasa ya ba da dama a faɗa albarkacin baki, amma kamar yadda ake faɗa cewa wadda ba zai taka ka'idoji na rayuwa ko na mutuntaka na al'umma ba. Wannan kalma da ita gwamnati take ta yawan amfani da ita cewa ana cin mutunci, ana faɗan kaza, ana yin kalma kaza, ya kamata su gane da za su ɗauko tsohon tarihi da kalmomin da suke ta faɗa, sai su ga waiwaye koya wa mutane ma irin wannan kalman. A jam'iyyar APC reshen jihar Kano, tun da muke yin program muke faɗan maganganu, mukan yi ƙoƙarin tsabtace baki, kuma mukan aika da saƙo ne ga al'umma ga dukkanin abin da ya dace ga al'ummar jihar Kano. Amma yanzu kawai saboda ƙila ita gwamnati ta zo shekara 2, kuma wannan gwamnatin ta nuna a fili cewa ba za ta iya ba, za ta faɗi zaɓe ne, yasa suke ta ƙoƙarin su fito da irin wannan dokoki. To abin da muke so mu jam'iyya mu gaya musu shine, na farko dai ba za mu yarda da wannan doka ba, ba za mu karɓa ba, kuma za mu ɗauki wannan doka mu kai ta ƙasa. Za mu je wajen NBC, za mu rubuta takarda, za mu yi ƙorafi akan ita gwamnati da kuma abin da shi kwamishinan yaɗa labarai ɗin ƙila yake ganin sun bujuro da shi. Kuma ita NBC tana da dokoki irin nata. Idan a cikin dokokin NBC ta ce ta haramta wa dukkanin kafafen yaɗa labarai a su hira kai tsaye, to wannan kaga ya nuna a fili cewa daga NBC ne, tunda idan kafafen yaɗa labarai suka samu kurakurai, NBC takan ci su tara, kuma wani lokacin takan zo ta rufe gidan rediyo ma. Amma dai abin da ya kasance na 'yancin a faɗar ra'ayin al'umma wadda dokar ƙasa ta bayar, haka kawai wani mutum ya zauna saboda yana ganin shi ba zai iya jure adawa ba, kuma gwamnati ce kuma al'umma ce ta zaɓi wannan gwamnati, kuma suna da haƙƙi su yi magana akan abin da suke gani. Ka je ka rubuta takarda guda ko wasu abubuwa ƙwaya uku wadda ni a hangen da na yi ban gansa a cikin dokoki na ita kundin tsarin mulkin ita wannan NBC ɗin ba. Wai ka ce dan zan yi magana sai na zo na rubuta takarda ta alkawari da abin da zan faɗa. Ai wannan kai ma ka san barazana ce kawai ta gwamnati da take so ta yi amfani da ita domin cin zarafin waɗansu mutane. Kuma na biyu, wai a zo a ce wai duk irin tambayoyin ma da za a yi to dole sai an fito da su, kuma kai ɗan jaridan ma ba za ka yi barazana ko kuma kai wa mutum tambayoyin da za su harzuka shi wanda ake hira da shi ba. To wannan ai ba ma dokar ku bace, ba ta inda kuke da wannan dokar. Ya kamata ku san kowane al'amari na siyasa da kuma doka ta gwamnati yana da iyaka. Kuma ka zo ka ce ka haramtawa kafafen yada labarai wai fitar da abubuwa kai tsaye. Ta gwamnatin tarayya ma tana yi kai tsaye, kuma dukkanin su TVC su channel, kuma ku kanku ma kukan yi program ɗinku ku ɗauko shi kai tsaye. Kuma sanda kuke so za ku yi biki na wani abu kai tsaye kuke so a haska muku. Idan ku kun yi, me kuke so za mu faɗa? Saboda haka jam'iyyar mu ta APC ba za ta amince da wannan ba, ba za mu yadda ba, kuma za mu ɗauki gaban nan zuwa in ya kai fada shugaban ƙasa, wallahi za mu ɗauka za mu kai. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa wani abu kuke so ku shigo da shi da za ku haramta mutane abin da yake na halak musu. Da haka jam'iyyar APC ba za ta amince da wannan ba, ba kuma za ta lamunta ba. Wannan kuma tunda mun ga abin da kuka rubuto, insha Allah ta'ala al'umma sai saurare mu. Mu jam'iyyar APC za mu ɗau wannan gaba zuwa gaban in ma shugaban ƙasa ne, ma mataimakinsa ne, in ma duk wanda yake da ruwa da tsaki ne, hatta ministan yaɗa labarai za mu gan shi akan wannan. Ana so a tauye mutane yancinsu ne, a tauye mutane ra'ayinsu, a tauye mutane damarsu. Kuma adawa ai kusan ma yanzu muka fara yin ta. Gwamnatin jihar Kano, a yadda kuka zo a haka za ku tafi.